Shin me ke faruwa ne a cikin ƙasar Faransa a birnin Paris? Shin hari ne aka kawo ƙasar Faransa ko kuma wuta ce ta ɓarke a cikin ƙasar ta Faransa? Mutane da dama sun kama da wuta a birnin Paris, ciki ko har da Paris Mark, wato alamar birnin Paris. Shi ma ba su tsira ba, domin dama daga cikin mutane sun rasa motocinsu sakamakon wannan hatsaniyar. Shekaran jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lashe kofi, wanda shine karon farko a tarihin ƙungiyar. Bayan da ƙungiyar ta samu wannan nasara ne, nan take ko magoya bayan wannan ƙungiyar suka shiga cikin gari suna tayar da hatsaniya. Da kuke gani, manyan manyan motoci ne aka ƙona sakamakon wannan murnar da suka yi. Wannan shine karon farko na tarihin ƙungiyar ta samu wannan gagarumin nasara na lashe wannan kofin. Wannan shine Nasir El Khalifa, wato mamallakin ƙungiyar, wanda ya kashe makudan kuɗaɗen domin ganin cewa ƙungiyar nan ta samu wannan nasarar lashe wannan kofin, amma tun a shekarun baya ba su samu nasarar wannan ba. Yayin da a lokacin ya tara manyan manyan 'yan wasan da suka yi shura a duniya, ciki ko har da ɗan wasa Messi, domin ganin cewa sun lashe wannan kofi. Wanda ƙungiyar da ta daɗe tana dakun wannan rana na ganin cewa ta lashe wannan kofin, wanda shine dalilin da ya sanya magoya bayan ƙungiyar suka yi ƙone-ƙone sakamakon farin ciki. Bangaren ko ɗan wasan nan da ya guje wa tarkon mata sakamakon cewa ya yi wa mahaifiyarsa biyayya. Ɗan wasa Hakimi, na so wasu dama daga cikin ku sun taɓa jin wannan labarin na wannan ɗan wasan. Tun a lokacin ya shafa ma kansa lafiya daga mata, ya ce mahaifiyarsa ta ishe sa. Amma shi me ra'ayinku game da wannan murna da ta janyo ƙone-ƙone a cikin birnin Paris? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.